Za a fara kokowar gargajiya, amma kafin in shiga cikin bidiyo na, za ni muku tallar wannan live da za mu yi da Mamman Tari Shiko. Wannan muka yi muku zancen live gobe in Allah ya kai mana rai 20 ga wannan watan. Kada ku bari a baro ku baya, za ni je cikin wannan bidiyon na yau. To, an ce za a fara kokowa gobe ta gargajiya, wannan ita ce wasa tamu wadda muka gada. Wasa ta gargajiya wadda aka yi ta haɗin zumunta ta ƙasa gaba ɗaya. To yan uwa, me nake so in faɗi wurin nan? Gaskiya ya kamata mu supporter, ina kira gare mu duka inda muke, mu supporter, gaskiya mun yi niyyar ɓata kokowar gargajiya. Kokowar gargajiya an shirya ta ne saboda haɗin kan 'yan ƙasar Nijar gaba ɗaya. Ta ƙara damƙon zumunta na région-région. Ba a yi ta don gaba ba, don faɗa ba, an yi ta ne saboda a ƙara zumunta 'yan ƙasa. Amma yanzu in ka tsaya ka kwantar da hankalinka, wallahi mu supporter muna niyyar ɓata wannan kokowar. Mu ne supporter ga niyyar ɓata kokowa. Ba ka son wane ka kama zage-zage, ka kama babu irin maganganun da ba a gaya ma waɗansu, ko kuma a kada wani azamai kuwa, wannan akwai cikin supporter. Amma jama'a, mu kiyaye da zage-zagen juna wanda ba a so. Dan ba ku son ɗan kokowa, komi kana iya ka faɗa mashi, wannan bai kamata ba. In an kara ɗan kokowa, duk ɗan wasa na kirki ya san in an kada shi an yi kuwa, wannan abin bai tadda mai hankali. Amma wani zagi, wani jiha, wani cin mutunci ga ɗan kokowa bai kamata ba. Babu wani wanda an ka taro an ka kawo, muna lallashin su zaka ko da taka kama duk shekara mun matsu, saboda mu ne supporter ga shawarta. Duka ɗan Nijar yana shawar kokowa, amma idan aka ta yi haka, wallahi za mu ɓata shawar kokowa da gare mu. Da haka muna kira ga 'yan Nijar, kuma san cewa abin gaho wasa ce aka haɗa. Babu wanda ba ɗan Nijar ba cikinsu. Wanga ya hito daga Tawa, wanga ya hito daga Doso, wanga ya hito daga Yamai, wanga ya hito daga Maradi, wanga ya hito daga Zinder, wanga ya hito daga Tillabéri, wanga ya hito daga Agadas. Mun zo an haɗu, sai ga wani kun yi shekara 5 ba ku ga juna ba, wani gudan shekara kuka yi sukutun ba ku ga juna ba, sai an hato wannan koko sai ga kowa ya ga wani, ana gaisuwa, ana murna. To menene zai sa? Menene zai sa kuma mu komo zage-zagen junanmu, muna cin mutuncin 'yan kokowa? Babu irin abin da ba a gaya mu wasu 'yan kokowa akan banza da hiwai ba ka son shi, wanda duk ba ka so. An ce ka zage shi, ba a ce ka zage shi ba. In an ga kara shi kai kuwa, ɗan koko ƙwarai ya san in an kara shi dan an yi kuwa, wannan ba komi ba ne. Ko komi wace ko wace wasa akai akwai wannan cikin shi. Amma dan Allah dan Annabi, 'yan uwa supporter na kokowa, don Allah mu kiyaye da wasu abubuwa, mun san su waɗanda ba su da kyau, mu kiyaye da yin su. Ku kuma waɗanda Allah ya sa aka tai kokowa ƙasar ku, kuma muna kira gare ku a kiyaye wasu abubuwa da dukka kuka ganin waɗanda ba su da kyau, kun san matakin da za ku ɗauka a kiyaye. Kuma baɗi an ga tai wani waje su ma haka nan muna kira gare su, su ma su kiyaye duka wasu abubuwa da ba su da kyau. Mayya su san mayya ne. Mayya su san mayya ne, wanda an ka kada ya ɗauki dangana an kada shi. Wanda ya yi kaye kuma muna kira, babu wani bambancin jiha, babu wani bambancin ƙabila, babu wani bambancin ra'ayi, a'a, kowa duka 'yan Nijar muke. Shugabannin hukumomin kokowa, muna kira gare hukuma, Allah Ubangiji ya ba ku damar yin adalci. Allah Ubangiji ya sa ku hake amanar da 'yan Nijar suka ɗauka suka ba ku ta yin wannan kokowa. Muna kira ga kowa da kowa, Allah Ubangiji duk wanda ta Allah ya kai shi gida lahiya, Allah mai da su lahiya. 'Yan kokowa, Allah Ubangiji ya ba mai rabo sa'a. Salamu alaikum.